Ta bayani amsa sosai za na baki.
Duk macen da take nishaɗi da begen Annabi ta rabauta.
Kwarai, ba shakka ta rabauta.
Faɗa min sosai in fahimta.
Misalin farko za mu ɗauka mai san Annabi ya rabauta, ba mai ƙetare da taska kogon Allah ma hakika.
Wacce ku ba ta ya bayani?
Lallai ta gama yin asara, ta zama banza mai lalura, babu tsimi kuma ba dabara kogon Allah ma hakika.
Shi tausayi halin uwa ne, rarrashi halin uba ne, kingin duka na mai gida ne, duk tafiyar ɗaya ce ku gane.
Kai mai kin Annabi jahili ne, banza ne, ɗan shegiya ne, ɗan iska ne, fasiki ne, shashasha ne, jahili ne.
Shashasha ne, jahili ne.
Eh, shashasha ne, jahili ne, tunda yana kin wanda Allah yake so ai koye asara.
Na ga waɗansu suna ta hamma.
Kin ga ki bar su ki zo mu fece, mu tafiya mu iri guda ce, to daga nan kuma sai mu zauce gidan Mahamudu da kyau mu dace.
To wa za a riga a dacewa kuma za a bari a kauce?
Annabi za a riƙe a dace, shi kuma za a bari a kauce.
Masha Allah, na fahimta.
Abu Jahil ya an ka kage a sanda ya zo gidan ma'aiki ya karɓi bashin kafirin nan da ya ba Annabi mai buraka.
Ai da ya zo sai doki ƙofar da zafi zafi yana ta wuce ka ce kirki zai dan asara.
To barista, mai ya faru?
Abu Jahil dai me ya faru? Ai mai motsawar ne ya motsa, mai budewar ne ya buɗa, mai amsawar ne ya amsa, ya kalli Abu Jahil ya ce mai me ka tafi nema ka samu.
Abu Jahil ya shiga tension in la of condition, ya zama wa fi babu action.
To me kuma ya sa shi a tension?
To ya ga sadaukin kaliki ne, ya ga nubuwa, ya ga izza, ya ga ishara, ya ga mulki, ya ga sadauki ɗan sadau, har fitsari yayi a wando yana tuba yana bleeding.
Da ba rago ne ashe?
A abuwa yau shugaba ce mai shi in ya zo gabansa to kuwa zai zan babu shi ne, mai ilimi ya zo gabansa to kuwa zai zan jahili ne. A komai dai shi dai daban ne. Kai
Allah sarkin sarauta, lallai Annabi ya ɗayanta.
Manzannai ya sha gabansu, komai nashi daban da nasu a girma.